To madalla masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen tallace-tallace. Muhammad Fadil Salihu ke tare da ku a daidai wannan lokaci tare da gogon naku Bash wanda mun ɗauko batutuwa da dama har yanzu, amma muna kan batun farko na yunkuri ko batutuwa da suka yi ta yawa kafafen sada zumunta na batun juyin mulki da aka yunkuri a nan Najeriya, duk da wasu hukumomi sun musanta wannan batu. Baba yana ta kawo maganganu ko kuma batutuwa wanda aka kasa a faifai aka tantance tsakanin aya da tsakuwa. Wannan mulki ko wannan abu da ake hanga, shin menene makomarsa? Alheri ne ko rashin alheri ne? Wanda daga bayanan baba mun gane cewa babban ƙalubale ne ma ga 'yancin 'yan ƙasa, wanda ko irin waɗannan shirye-shirye da ake a kafafen rediyo, in aka ce ƙarƙashin mulkin soja ne, abu ne da
Baka isa kai magana. Mu na farar hula da muka zaɓa ya kamata su koma drawing board.
Kamar wata tambaya ce da nake so na ma kafin mu je ga sashen talla ba, su waɗannan shugabanni namu na demokuraɗiyya, ya za a yi su gamsar da talakawa cewa mulki ko gwamnatin demokuraɗiyya ta fita mulkin soja? Saboda baba, idan ka kalli yanayin abubuwa na Najeriya tun daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kai zuwa yanzu, kusan duk wasu abubuwa na ci gaba in ka kalla zaka ga yawanci sun zo ne a ƙarƙashin mulkin soja. Wannan ina jin na ɗaya daga cikin abubuwan da ya tunzura wasu, zaka ga a kafafen sada zumunta ka dinga ganin wasu Maganganu na kai ka gana ganin wannan, kasan ko da daidai bai je makaranta ba ko kuma bai sanya mulkin sojan yake ba ko kuma dai wani abu makamancin sa.
Suna maganganu iri-iri. Bai ma san yadda mulkin soja yake. Kuma abin da ya kamata su kalla ya zai dan ka dubi Najeriya, su zauna su shugabanni wanda muka zaɓa su yi taza da tsifa a siyasance, abin da ake kira political surgical excision, wato su taza da tsifa, menene matsalar mutane. Abu ɗaya ne fatak, aikinsu mai sauƙi ne. Sauƙinsa a nan shine su kalli batutuwan da suke shafi al'ummar ƙasa a doron buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest. Idan aka dogara da yi wa al'umma abubuwan da suka shafi buƙatar ƙasa, ba wani mahaluki da zai zo da kitabar asin sauya ma gwamnati mutane su goyi da bayan shi. Zai fuskanci wannan backlash din ko a civilian cycles a ya ɗaiɗaikun mutane gabaki ɗaya na farar hula, ba wanda zai da kai. Idan ɗan ƙasa ya cusa ƙaunar shugabansa a zuciya ta yi zurfi akan gamsuwa da ya da abubuwan da shugaban yake masa na badangarci, ai baka isa ka zo ka yi mata maganar ba, saboda ko su waɗanda ƙila suke kallon yunƙurin, ƙila suna kalla ne akan wasu dalilai waɗanda suke da alaƙa da abubuwa da suke faruwa. Idan duk waɗannan abubuwan ba sa faruwa ɗin, mutum baya da mahangar da zai kalli dalilin da zai kafa hujja, to baya da dalilin da zai iya yin magana.
Gaskiya ne.
Shugabannin sun toshe ka.
Wannan za mu iya kafa hujja da marigayi tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari, sanda soyayya shi ta shiga cikin zuciyar talakawa, ba irin maganganun da ba faɗa ba ga waɗanda suka san shi.
Kwarai da gaske. Kuma
Amma ta canza zani? Bata canza ba.
To ka gani, sannan kuma idan ka duba zaka ga cewa akwai wata hanya guda da aka yi wa al'ummar ƙasa gata. Mulkin demokaradiyya ba su dama, sai ya ce ƙuri'ar ka 'yancinka.
Gaskiya ne.
Wanda duk a matakin shugabanci bai maka abin da ka gamsu ba, Kana da dama ka canja shi, amma ta amfani da ballot paper ɗinka.
Kana da dama.
Wannan ƙuri'a taka 'yancinka ne. Kuma dole ne al'ummar mu in suna so su gane mahanga, su cire ƙaunar ƙwalamar a baka kuɗi, har ma a kai extent ɗin da a zo zaɓe wai za a kira ka a yi kuwa a ce wai kawo ƙuri'a ka mu saya, ka ba da a saya ɗin. A dokokin ƙasa laifi ne, da wanda ya saya daga hannunka da kai da ka sayar masa, duk ba ku hautar ba mai kyau ba.
da wanda ya siyar, Duk suna cikin wanda za a kira da sun yi treason, cin amana ƙasa ke.
Kwarai da gaske. A ba ma ko da ma bai kai treason ba, national offense Eh, ƙwarai da gaske.
Amma dai laifi ne, national offense ne.
So saboda haka idan akwai abin da ake kira constitutional leverage, akwai wata dama da tsarin mulki ke ba al'umma. Ka san akwai ƙuri'a, akwai lokacin da aka yi wani zaɓe a Amurka wanda aka yi tsakanin John Adams da Thomas Jefferson. Shi John Adams shine ya gaji George Washington bayan Washington ya gama shekarunsa guda 8 na wa'adi na biyu da ya akan mulki. Suka kara da shi da Thomas Jefferson. Da Adams ya zo da ƙuri'a ɗaya ka da Jefferson a ƙuri'un Electoral College, one vote. Yana nan a littafi, ka je ka duba. Da shi Adams ya kaɗa Jefferson. Sai shine akwai wani political scientist a nan America, wani fitaccen professor, Mark Manhon. Shi a wani lokaci sai ya gabatar da wata kasida a nan American Library of Congress a nan America, a inda yake cewa sai ya ɗaga ƙuri'a.
Yake cewa wannan abin da kuke gani is mightier than nuclear weapon, wai ta fi makamin kare dangi. Ya ce sai a yi amfani da ita a karar da dangi.
a karar da
Ya ce kuma duk wanda yake neman mukami irin na siyasa, ya ce ƙuri'a ba karamar magana take ba, kuma tana magana ne akan doron zaɓi irin na ɗan adam. Ya ce kuma kowace ƙasa a duniya, kowace gwamnati, in dai on democracy ake yin ta, ta demokradiyya, da ƙuri'a ake amfani a sauya shugabanci. Ba amfani da ƙuri'a an sauya shugabanci a lokacin da Jonathan yana gwamnati, ana jam'iyyar PDP mai mulki, wanda suka ce shekaru 100 suke gani za su suna mulkar al'umma, ga aina ta ƙare. Ai da people's power ne, mutane suka ce ga abin da suke so. Amma duk wani abu da zai yi saba da irin ka'idojin demokradiyya da tsarin mulki ya tanada, to ba shi ba ne hanyar da za ta dace. In mutum bai ma abin da kake so ba, akwai ranar kin dillanci, ranar da hajin mai gari ta ɓace. Ka jira shi zai zo da kafarsa gurinka, ya daga hannu guda biyu ce taimakan na ka zaɓe ni, a ranar kana da bakin magana. To kaga irin waɗannan abubuwan, idan ka riga ka duba, abubuwa ne waɗanda yake su masu riƙe da madafin iko sai abin da ya kamata su. Yanzu kaga ga wata satar amsa. Yanzu yau maganar da ake a Najeriya, duk koke-koken nan da ake a ce tattalin arzikin ƙasa, mutane na cikin wani yanayi, a dawo a ce batun matsalolin tsaro, batun corruption, waɗansu mutane 'yan tsiraru suna da habzi da kuɗin jama'a. Duk gwamnatin da ta zo da sunan farar hula ta yi amfani da ikonta ta magance abubuwan nan, a ce yau an yi addressing ɗin insecurity, babu wani lungu da sako a cikin ƙasar nan Kana fargaba, ko kuka reports da muke ji a media outlets na kashe-kashe da sace-sacen mutane da matsaloli irin na su Boko Haram da sauransu, a ce an waye gari an magance wannan, a ce an waye gari an magance matsalolin da suka addabi mutane ta fuskar tsadar rayuwa, a ce an waye gari an magance waɗanda suka zama su suke zirarar da kuɗin mutane ta hanyar amfani da mukamansu a madafin iko.
da za ka shiga kana fargaba.
Kuɗaɗen baitul malan al'umma suna hannun gwamnati, gwamnati na juya kuɗi don amfana tattalin arzikin ƙasa da walwalar al'umma. Mutum ko a mafarki ya maganar wai a sauya gwamnati, na san sai jama'a sun yi masa rajam. To saboda ƙwarai da gaske, to ai kai abokin gaba al'umma.
Kwarai da gaske.
Ai good governance, tsari na gwamnati, ai abin da gwamnati ta yi ta consolidating din institutions, duk hukumomin da suke da alaka da mulki, a tsaya a duba a abin da ya dace. Amma dai ina so in karkare da nanatawa, wanda yake hangen ire-iren irin waɗannan tashin tashinar ko wani yunkuri a matsayin zai nema masa maslaha, ya tabbatar da yayi kuskure. Ba hanya bace, ba makubuta bace ba, ba mafita bace ba. Saboda kan maganar hujjojin da na kawo, musamman idan na duba abin ta international politics, ƙasashen da na Turawa, diplomasiyar duniya ba imani ba ne da su, duk hanyar da za su
diplomasiyar duniya, Mu kuma ba mu kai ƙarfin mu tsaya da kafa.
Kai kuma ba kai ƙarfin ka. To ai na faɗa ma na ce ko America da ake gani yau a duniya A to me yasa ta tada hankalinta akan huɗa cinikayya da irin su China?
tafi kowa ƙarfi.
In za ta tsaya akan kafarta, to ai sai ta ce a to ni ko ba China ko da China, ko ba Rasha ko babu Rasha. Nan Donald Trump akan maganar rikicin Ukraine da Rasha ya ce zai kakaba gwamnatin Putin takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. To kaga a nan gurin idan ka tsaya ka duba, zaka ga cewa sun yadda su ma ba za su tsaya akan kafarsu ba, ina ga ƙasa mai tasowa da ake kira developing nation. Saboda haka dole ne idan irin wannan abin ya faru, ƙasashen nan na duniya ba alaka suke, ba sa ɗanyen ganye da duk wani mulki na soja a duniya a yanzu. Saboda mulkin soja ya zama abin da ake kira aberration, ya zama ba yayi ba ne ba, ba maganarsa ake yi ba. Sannan kuma in suka sa kafar wando ɗaya da duk wata gwamnati, ba za ta iya motsa ba. Kamar misalin da na kawo na sanya takunkumin alakar hana yin hudar makamai, ko ita kaɗai idan suka yi, ba za su saida maka, su suke da makamin da duniya take buƙata a zamanance.
Kuma ga 'yan tada kayar baya,
kai kuma kake ga 'yan tada kayar baya, ga banditry ɗin nan, ga wane ne kana buƙata.
buƙatar makami
To ka je gurin mai saidawar, ya ce ba zai saida maka ba.
Kuma ya zo 'yan ta'adda
kuma sannan ya zo ya ba 'yan ta'adda kyauta su zo su yaƙe ka, su hana maka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kai ko wannan muka tsaya, ya kamata wanda suke murna suke tunanin wai da abin yayi da wane ne su sake tunani, akwai kuskure.
Allah ya kyauta ya rufa asiri.
Allah Ya Allah samu Ya Allah ba mu zaman lafiya da lafiya ga baki da.
zaba mana abin da ya fa alkhairi. To baba, kafin mu bar Najeriya, akwai abu da ake ta gudanarwa a yau a birnin tarayya Abuja na masu zanga-zangar neman a saki jagoran fafutukar tsayawar ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu.
Su wane ne suke zanga-zanga? Daga cikin al'umma su ne?
Magoya bayan sa ne ƙwarai da Nasu suke wannan shirin zanga-zangar.
nasu kuma.
Tun kwanaki suke ta shirye-shiryen zanga-zangar, duk da kotu ta Shiga tsakani ta dakatar, amma sun ce su suna na akan bakansu, za su yi tattaki har zuwa fadar shugaban kasa na neman a sake shi. To sun shiga ko sun fara suna gudanar da zanga-zangar, jami'an tsaro sun shiga, an harba hayaki mai sanya hawaye, abubuwa da suna ta faruwa, amma su suna nan a wasu bangarori na sassan jihar wacce birnin tarayyar suna ci gaba da abubuwa.
To ka san babban abin da ya kara musu ƙarfi, kwanan nan shugaban kasa ya yi wa waɗansu Afuwa.
afuwa. Kwarai da gaske.
To kuma ina gani su mutanen su Nnamdi Kanu sun yi abin da Bature ke kira jumping the gun, sun yi riga malam masallaci. Waɗanda da aka ce ma an yi musu afuwar, afuwar da ta zo da matsaloli da ya mutsa hazo da maganganu iri-iri na adawa da matakin da gwamnatin ta ɗauka. Mutane ne waɗanda aka riga sun zama convict, an yanke musu hukunci, waɗanda suna jiran aiwatar da hukuncin da aka yi musu. Akwai masu hukuncin kisa ma, akwai wanda suke on death row, waɗanda suke jiran a kashe su. Akwai waɗanda aka yanke musu hukunci akan laifuffuka manya wanda ake kira heinous crimes. To amma kuma shi Nnamdi Kanu, rashin dabarar ma mutanen su ɗin, inda masu dabarar ne, ba ku bari an karkare case na kotu ba to logical conclusion. Abu ne wanda yake still ongoing, abu ne wanda yake faruwa. Ko an kare magana Nnamdi Kanu a kotu?
A ba kare.
To kaga ai Eh, to sai suka kalli wancan, kila suka kalli wancan dalilin afuwar da Tinubu yake kallo, sai watakila fahimtar su ta zo cewa ai yanzu lokaci ne da ake ganin abubuwa suna ta dan matsowa kusa na maganar batun sake zaɓe a Najeriya a shekara ta 2027, kila su
da yasa ake domin neman goyon bayan su.
Domin neman goyon bayan su da wannan hilatar ne a fahimta ta. In ka duba mindset din waɗanda suke kiran a saki Nnamdi Kanu, suke kallon cewa yanzu ne za mu yi sara akan gaba, bari mu tafi mu samu shugaban kasa mu rufe ƙofa da shi, watakila ba a sani ba, mu ba za mu sani ba, in an yi behind closed doors aka yi abun a ɓoye, kila ko su masu wayan cikin da suke kallon suna da wayo su ce, "Mr.
Za su iya samun nasara.
President, saka mana Nnamdi Kanu, ƙuri'an North East a South East." Eh, ta takaci watakila. Eh, kaga Eh, na Eh, a to ai mu duk ta inda ka bullo ai fa sai ai mai fashin baki, ai kamar Isa Lamiri mai gani har hanji ne ai.
Haka yaran yake. Haka yaran yake. Allahu akbar.
To saboda haka idan ka tsaya ka duba zaka ga wannan wani abubuwa ne waɗanda shi Nnamdi Kanu da yanzu yana standing trial, kuma shi ba a hukunci cikin hukunci. Kuma su idan ka duba ma abubuwan da mutanen nan suka yi lokacin Buhari ma, ya ma ba su soft landing. Ka san akwai lokacin da suka je manyan su, tsofaffin su da sauran dattawan su a irin dattijan takarta su, suka je fadar Aso Villa wajen shugaba Muhammadu Buhari yana gwamnati, cewa su sun zo ne a sakan musu ɗansu ba tare da condition ba, pre-condition, ba tare da sharaɗi ba. Kaga ba roƙo suka je yi ba, sakan mauna mutanen mu ba sharaɗi. Wannan roƙo ne ko umarni?
Umarni ne.
To ka gani, to mai wayo zai yi haka kai da me ake cewa zakaran da ke ɗaure baya me baya cara.
Baya
To kaga wannan abubuwan na Nnamdi Kanu abubuwa ne da za su kalla. Kuma Nnamdi Kanu akwai wasu abubuwa da suka yi ta faruwa lokacin da ake case ɗin shi. Akwai lauyan da yake kare shi, akwai lokutan da ya zo ya yi submission a kotu, ba zan manta ba, na karanta a National Dailies, a inda yake cewa wai yayi shi Nnamdi Kanu ma ba wai ma dan Najeriya bane ba, wai lokacin da aka kama shi a Kenya aka yi awon gaba da shi ta hanyar Interpol ɗin nan da ake magana, wai an gan shi da passport ɗin ƙasar Burtaniya. Sai na ce to ni ma da ba lauya ba, ni ma da bani da ilimin law ko
Za ka daɗa mai igiyar ɗauri akan wannan abu.
Bani da mai. Sai nake cewa ni ma idan da za mu shiga kotun zan iya buɗe baki, ina da bakin magana ai.
Kwarai da gaske.
Eh, bakin maganar da zan yi, zan iya cewa to ai ina gani mai girma mai shari'a su kalli cewa tunda ma har shi lauyan yake ikirarin cewa shi Nnamdi Kanu ɗan ƙasar Birtaniya ne, ashe kenan baƙo ne ɗan ƙasa ya kutse a cikin ƙasar da ba tashi ba. Kaga kaman ya ɗora ya rataya masa jakar tsaba.
Kwarai da gaske. Ya ƙara masa igiyar ɗauri.
Ya ƙara masa igiyar ɗauri.
Kwarai da gaske.
Yake so ga 'yan Najeriya cewa wai amma shi Nnamdi Kanu ɗin nan duk maganar da ake ashe shi ɗan ƙasar Birtaniya ne.
Ya shigo domin
To in aka tsaya akan doron cewa ɗan ƙasar Birtaniya ne, hakan ne aka establishing ɗin wannan hujjar, shikenan ashe ma wani baƙo ne daga wata ƙasa ke so ya raba ƙasar nan. Kuma idan ka duba activities ɗin Nnamdi Kanu yana da haɗari na gaske, saboda idan ka duba yadda aka yi yaƙin civil war, sanda aka yi yaƙin basasa a shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970 da aka shekaru uku nan ana zubar da jini wanda har yi dalilin mutuwar mutane kimanin miliyan 2.
To kaga a wannan lokaci idan ka duba zaka ga akwai ƙasashe manya na duniya waɗanda suka shigo suka nemi su yi uwa su yi makarbiya, waɗanda suka nuna ƙarar su suke a tankwabar da gwamnati ta dawo hannunsu. Faransa na kan gaba a lokacin da su de Gaulle da sauran shugabanni na Faransa suka yi ƙoƙarin ganin cewa an keta Najeriya, abin da ake kira balkanization, an kasa ta gida-gida yadda ɓangaren da yake da arziki idan ya kasance Biafra ta ɓangaren Ojukwu ta yi nasara, to su kuma za su yi aligning ɗin kansu su danganta hulɗa tsakanin su waɗannan manyan ƙasashe da suka taimaki 'yan Biafra da arms, su suka ba su makamai, su suka ba su kuɗi, saboda suna da expectation na zamanin cewa idan Biafra ta yi nasara, gwamnatin Najeriya ta faɗi, ta kuma su ne za su zauna su yi zama na dirshan domin sharɓar roman irin gudunmawar da suka ba ɓangaren Biafra. To kaga wanda yake ƙoƙarin ya maida mu baya a sake irin wannan tsari, abokin gaba ƙasa ne. Wannan ba ƙaramin treason ba ne, mai cin amanar ƙasa. Sannan kuma idan aka riga aka duba daidai lokacin da kuma yawan su matsalolin tsaro da ake danganta wasu sassan matsalolin daga irin activities ɗin waɗannan manyan ƙasashe na duniya, kuma duba da irin da Faransa abin da ta furci bayan an gama yaƙin basasa. Ai shi de Gaulle ya taɓa magana a inda aka buga wani hira da aka yi da shi a jaridan nan wadda ta fi kowace jarida ƙarfi a Faransa, Le Monde, wanda shi de Gaulle yake cewa mun yi abin da za mu yi a Najeriya don ganin cewa mun karɓe Najeriya da shugabannin ta da dukiyarta, amma tun da mun gaza, mun kasa saboda ibtila'in rashin nasara da muka samu, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba daga nan zuwa shekara 100 zuwa 150, matukan Najeriya ta kasance a matsayin ƙasa mai arziki, ba mu haƙura ba. Shi yasa kullum idan ana magana conspiracy theory irin na Faransa da makarkashiyarta, nake hango baya akan magana da de Gaulle ɗin yi, ban ɗauke ta da wasa ba. Shi yasa kake gani duk wasu intervention ta rashin tsaro a cikin Afirka da yawa ana danganta matsaloli da yawa da irin ayyukan da Faransa take aikatawa. To kaga idan ka tsaya ka duba zaka ga waɗannan wasu abubuwa ne da ya kamata kada a kalli wanda ake zargin cewa shi yake jagorantar wannan tafiya ta secessionist movement na wannan yunkuri na ganin an raba ƙasa, a ɗauki abin da wasa, har ma wai wasu al'umma daga ɓangaren su ba a ma gama shari'ar an karkare ba, ba a convicting ɗinsa ya tafi gidan correctional center na ƙasa ba, amma suke kiran a sake Nnamdi Kanu. Wannan abu ne na mamaki wanda bai kamata gwamnati ta yarda da abin da suke faɗa a halin da muke ciki ba.
To, Baba Bash.